Bismillahirrahmanirrahim. Hafiz. Babi na 11. Baƙuwar Hajiya, bari na ɗauko miki naki tun da kin fito. Hafiz katse Lami ya ki bar shi, wannan ya isa ma, za mu ci tare, je ki kawai. Lami kallon Hafiz tai tana mamakin wannan wani matsayi gare ta wajen Yallaɓai Hafiz ne. Hafiz ne ya katse mata tunanin da take. Lami, baki ji ba ne? A yi haƙuri Yallaɓai, cikin sauri ta bar wurin. Kallon Indo ya yi, Humaira, zo ki zuba mana. Wai Hamma, sunana ne duk kake kira na da shi? Dariya Hafiz ya yi, kuma daga yau haka zan dinga kiranki. A haka suka ci abincin, Indo na son tambayar Baffa amma ta kasa. Muryar shi ta ji, Baffa yana asibiti, sai ya samu cikakkiyar kulawa za ki gan shi. Hamma, ba mu da abin da za mu saka maka. Shh, ba na son jin komai. Daga haka Indo ta yi shiru tare da goge hawayen da suka fara ɗigowa. Inda Hafiz ya ce ta yi maza ta haɗiye kukan nan. Kana ganin in har ka tafi da ita can babu matsala? Da ka bar ta a nan ɗin ya fi. A'a, zan tafi da ita can ɗin dai. Shi kenan, ba za mu hana ka ba, domin ka fi mu iko da ita, Allah ya tsare. Ka kula da ita, ka ga kai kaɗai gare ta. Insha Allah. Hajiya, kira mashi ita. Hajiya nufar ciki ta yi ta kira Indo inda suke fira da Lami. Takwara, ɗauko kayanki, Hafizu na jiranki. To Gwaggo. Ciki ta nufa cike da mamaki take sakawa ina kuma za su je cikin wasu awanni har ta saba da gidan Hajiya da kuma Lami. Iske Hafiz ta yi tsaye, ku je, Allah ya tsare, Allah ya yi muku albarka. Amin. Daga haka Hafiz ya fita. Aisha, ki bi mijinki, dama da shi kika saba, Allah ya muku albarka. Amin Baba, na gode sosai da alkhairin ku gare ni. Bin bayan Hafiz ta ta iske shi wajen mota, buɗa mata yi ta shiga. Sannan shi ma ya shiga. Ya tada motar suka bar harabar gidan. Indo ɗago ido ta yi ta kalli Hafiz. Hamma, ina za mu je? Zan kai ki in siyar ne, za ki ɗan yi tsada, kin ga na saka 'yan kuɗin a aljihu. Dariya Indo ta yi inda suka hau titi suka ci gaba da tafiya. Wani makeken gida ta ga sun tunkara, wanda ta ga ya fi wanda suka baro. Domin wannan ginin zamani ne, shi kuma wancan ginin irin na da ne na masu kuɗin da. Duk da shi ma ba baya ba wajen tsaruwa. Buɗe wangalelen gate ɗin aka yi, suka shiga. Hafiz ya yi fakin ya fito ya buɗe ma Indo. Sunkuyar da kan shi har suna jin bugun numfashi. Ina fatan baki manta da maganar da muka yi ba. Gyaɗa mashi kai ta yi. Mira zaune kaɗai a falo tun da Maimun ta ga Abi ya fice ita ma ta fice, har yanzu ba ta dawo ba. Mira tun dirar motar shi da ta ji ta ƙara gyara zama tukun tahowar shi ta ji. Miƙewa ta yi domin tarbar shi, wadda ta gani bayansa ne ya sa ta yin tsaye cak kamar an dasa ta. Hafiz wani murmushi ya yi wanda shi kaɗai ya san ma'anar kayansa. Ya dai baby, ba tarbata za ki yi ba ne? Dariya Mira ta yi, wani farin ciki yana kama ta. Ganin yadda Hafiz ya sakar mata fuska har da kiranta da baby. Love, na ganka da baƙuwa ne. Hafiz juyawa ya kalli Indo yadda take ta wulga ido. Ya matsa fuska ya yi, eh, bari na fito, akwai maganar da za mu yi ne. Kallon Indo ya yi, mu je Mira. Wani kallo ta wurga wa Indo, haka kawai tun shigowarta take jin ta tsane ta a cikin ranta. Love, wai wace ce wannan? Wannan ba huruminki ba ne. Daga haka ya yi gaba, da sauri Indo ta bi bayan shi. Wani ɓangare ta ga tun sun shiga. Tun da suka shigo ta ga kamar jikin Hafiz ya yi sanyi. Wani hoto ta ga ya ɗauko, wata mata ta gani jikin hoton kamar Balarabiya. Sai kyakkyawan yaro rungume da ita. Hafiz ƙura ma hoton ido ya yi, Indo gani ta yi ƙwalla na ɗiga bisa hoton. Ba ta san lokacin da ta matsa kusa da Hafiz ba. Hamma, ka daina kuka, komai ya yi tsanani yana tare da sauƙi. Humaira, ina tsananin kukan rashinta. Ina kewar Ummina, jikina yana bani duk inda Ummi take tana raye. Abu ɗaya ne kawai, ban san halin da take ciki ba. Hamma, kai ma kukan rashin mahaifiyarka kake yi? Ka yi kuka, ba zan hana ka ba Hamma, ni ma ina kukan rashin Innona. Indo kuka ta saka inda Hafiz ya tado mata wani ƙaimi. Wani hannu Indo ta ji tattausa bisa jikinta. Ɗora ta yi bisa kafaɗar shi, ba tare da ya yi mata magana ba. Ajiyar zuciya kawai take saukewa tare da shaƙar ƙamshin turarensa. A nan ɓangaren Ummina ni da kaina nake gyara shi ko da yaushe, gani nake za ta bayyana ta dawo gare ni.
A nan za ki zauna, kar ki manta a nan gidan zuciyar kowa da irin tasa. Miƙewa Hafiz ya yi ya fita, Indo bin shi da kallo ta yi har ya fita. Mai da hankalinta ta yi ga ɗakin ta ga akwai 'yar ƙura. Tashi ta yi ta ɗan fito ko ta ga Hafiz ɗin ta tambaye su abin shara da gogewa. Wata hanya ta bi ba ta san inda suka fito ba, domin ita ta manta hanyar da suka biyo domin hanyar biyu ce. Magana ta ji kamar ana yi ƙasa-ƙasa ana ambatar Hafiz. Na ce miki dama ki kwantar da hankalinki tamkar kin samu Hafiz kin gama. Kin ga wannan maganin in dai har suka ci shi da ubansa za su ƙara dawowa ƙarƙashin ikona. Sai yadda na yi da su, bare Hafiz shi dama ubansa tuni yana hannuna. Wannan layin kuma zan ba ki zuwa anjima in ya fita ki je ɓangaren shi ki ɗaga gadonsa ki sa. Jikin Indo ya fara rawa jin abin da kunnenta ya fara jiyo mata. Ruɗewa ta yi da sauri ta bi wata hanya. Cin karo ta yi da fulawa ta faɗo mata bisa ƙafa har ta ji mata ciwo. Ba ta damu da ciwon da ta ji ba, fatanta ta koma inda take. Komawa ɗaki ta yi tana haki. Maganganun da ta ji ne suka fara yi mata yawo a kai. Inda za ki je zuciyar kowa da irin tasa. Maganar Hafiz ce ta dawo mata, ta yaya zan taimaki Hamma ne domin akwai sarƙaƙiya a cikin rayuwarsa. Kamar yadda ya taimake ni, Allah ka ba ni sa'ar taimakon shi ni ma ba tare da shi kanshi ya san hakan ba. Amma ta yaya? Wace ce matar da ke furta hakan? Tunanin da Indo ta dinga saƙawa kenan riƙe ƙafarta ta yi saboda raɗaɗin da take mata. Kuka ta saka. Hafiz yana fitowa ɗakin sai ya nufa cire kayan shi ya watsa ruwa ya canza da ƙananan kaya. Kwanciya ya inda bacci ya ɗauke sa. Ya yi nisa cikin bacci ana bubbuga filo ɗin da yake kwance. Buɗe idonsa ya yi, Mira ce ya gani tsaye kan shi sanye da wata riga wadda duk rabin nonuwanta a waje. Kawar da idonsa ya yi da barin kallonta. Ya Hafiz, tun ɗazu ina jiran ka mu ci abinci na ji ka shiru. Yamutsa fuska ya yi, ki je ga ni nan. A'a Yaya Hafiz, tare nake so mu ci. Na ce miki ga ni nan. Ganin babu alamar wasa a idonsa ta ce, to Yaya Hafiz, ina jiran ka. Juyawa ta yi ta fita, tsaki Hafiz ya yi tare da dafa kansa. Komai ya tuna ya tashi da sauri, kwance iske ta takura kanta ga ruwan hawaye duk sun bushe mata. Ga kuma jinin da ya gani ƙafarta, da sauri ya tunkare ta, Humaira me ya same ki? Buɗe idonta ta yi, na zo fita ne na tambayo ka abin shara ina so na gyara ɗaki na buge. Ina zuwa. Ba da jimawa ba ya dawo riƙe da wani box. Taimakon gaggawa Hafiz ya fara ba ma Indo, riƙe shi ta kam tana sharar hawaye. Bayan ya gama ne ya lakuce mata hanci, raguwa kawai. Zumbura baki ta yi, Hafiz miƙewa zai fita. Hamma ina za ka? Tsoro kike ji ne? A'a. Ganin da gaske fita zai yi da sauri Indo ta riƙe ƙafarta wash. Hamma ƙafana raɗaɗi take min sosai. Sorry, ɗauki hijabinki mu je asibiti. A'a, ba na son gardama, na ce miki tashi mu je. Ɗaukar hijabinta ta yi ta fito Mira na falo duk abin da Maimun ta bata tana jiran Hafiz. Gani ta ya fito da sauri ta miƙe, Love ina za ka ne ga kuma abinci na jera kai nake jira. I'm okay, za ki iya ci. Mira ji ta yi tamkar ta ɗora hannu ta kurma ihu. Ba ta dawo hayyacinta ba sai dai fitar shi ta gani Indo kuka ta sa tare da nufar ɗakin Maimun. Iske ta tai tana waya da Abi wanda yana Dubai. Katse wayar ta ba shiri ta riƙe Mira. Mai ya faru Mira, kada ki ce min bai ci abincin ba. Anty bai ci ba, ya ja yarinyar da ya zo da ita sun tafi anty, kuma baki ga yarinyar ba 'yar ƙauye ce. Yarinya, wace yarinya ce zai zo da ita? Ɗazu baki nan ya zo da ita. Maimun cije lips ɗinta ta tare da dunƙule hannu. Kut-kut ya ce maganin sau ɗaya ake sawa in aka sa sau biyu akwai babbar matsala. Ga kuma abin da ya faru. Ki ajiye abincin duk yadda zai yi ya ci shi zai ci. Amshi layin nan yi maza ki nufi ɗakin sa ki ɗaga gadon ki saka. Ta ya zan yi yadda zan yi Alhaji ya dawo cikin weekend ɗin nan. Zan mishi maganar aurenku tare da ƙullin da babu gardama. Hafiz zai amince da aure da ƙulla mishi baƙin ciki a ranshi. Dariya Mira ta yi cikin tsananin farin ciki. Miƙa mata layin ta ya karɓa ta yi da sauri ta nufi ɓangaren Hafiz. Cikin sa'a ta iske shi a buɗe. Da sauri ta ɗago gadon ta jefa ta. Ta fito Hafiz suna fita asibiti suka je.
Aka yi wa Indo allurai tare da wasu magunguna, daga nan wani boutique suka nufa. Hafiz ya ƙara yi wa Indo sayayyar kaya sannan suka ɗauko hanyar gida. Indo tunani take yi. Maganar da aka yi. Ta san tuni an ɗaga gadon Hamma ɗinta an sa abin da za a sa. Tunani take yadda za ta ɗaga gadon ta fito da layun nan kada su cutar da shi. Magana Hafiz yake mata amma ba ta ji shi ba. Can ta dawo tunaninta har suka iso gida. Hamma, wai ina ɓangaren ka? Ka ga sanadiyyar zuwa wajenka na ji rauni. Mu je za ki gani. Maimun da Mira na zaune falo, sallama suka yi. Maimun na ɗago ido suka haɗa ido da Indo. Gabanta ya faɗi tare da jin wata tsanarta. Barka. Indo durƙusawa ta yi har ƙasa ta gaida Maimun. Maimun ɗaura fuska ta yi tare da toshe hancinta. Tashi ki matsa daga gefe na kar na yi amai. Hafiz, daga ina ka samo ta? Duk 'yan aikin gidan nan ba su ishe ka ba sai ka jajibo wata village girl. Ita nake ra'ayi, kuma ba house girl ba ce. Kallon Indo ya yi wadda tuni ta fara matse ido saboda wulaƙancin da Maimun ta yi mata. Wai Hafiz, me yasa ba ka girmama ni? Ko ba komai ni matar mahaifinka ce. Hafiz wani kallo ya yi wa Maimun tare da fizgar hannun Indo. Suka bar wajen. Maimun bin sa da kallo ta yi tare da kwafa. Saura ƙiris komai ya zo ƙarshe, in ka bar duniyar sai ka yi duk abin da za ka yi. Hafiz bai saki hannun Indo ba har suka shiga ɓangaren shi. Suna shiga wayar Hafiz ta fara tsuwa alamun ana kiransa. Ɗagawa ya ce OK kawai ya katse wayar. Kallon ta ya yi, jira ni ina zuwa, in kin gaji kuma za ki iya tafiya wajenki. Ɗaga mishi kai ta yi, juyawa ya fita. Indo kallon gadon ta yi, hamdala ta yi da Allah ya kawo sanadin fitarsa. Da sauri ta rufe ƙofar, ɗaga katifar ta yi, wasu layu ta gani da yawa. Da sauri ta ɗauko su ta ajiye gefe, gyaran gadon ta yi tare da ɗaukar layun cikin tsoro ta fita daga ɗakin. Ta nufi inda take cikin kayanta ta saka su, kafin ta samu yadda za ta ƙona su. Domin ta san alƙadarinsu ya ƙare, in dai ta ƙona. A haka ta dinga saƙe-saƙe har Hafiz ya dawo ya biyo ta da kayan da suka siyo. Bayan sati ɗaya. Hafiz, na'am Abi. Wace ce ka zo da ita a nan gidan? Maimun ke faɗa min ita ta tambaye ka baka ba ta amsa ba. Hafiz ɗaga ido ya yi ya kalli Maimun. Maido idonsa ya ga Abi. Abi, inda na je aiki ita ta taimake ni ta yi min komai. Ba ta da iyaye ne da za ka taho da ita? Hafiz wani kallo ya wurga wa Maimun. Miƙewa ya yi, kenan ba ni da ikon na kawo duk wadda nake so a nan gidan kenan? Hafiz, ba na son rashin kunya. Abi, ka yi haƙuri. Da haka Hafiz ya miƙe ya bar wajen. Maimun waigowa ta yi cikin kissa. Alhaji, kana kallo, wai me yasa ba za ka yi wa Hafiz magana ba, kamar kana jin tsoronsa? Ni dai na gaji, zan bar gidan tunda bai son ganina. Kuka Maimun ta sa. Ki yi haƙuri kin ji, ba zai sake ba. Abi rarrashin Maimun ya yi ta yi ta yi shiru. Alhaji, sai maganar mu ta gaba. Ina jin ki Hajiyata. Dariya ta yi, ga dukkan alamu magani ya fara aiki. Maganar Hafiz da Mira, a zo a yi magana. Kar ki damu, na ba ki wuƙa da nama, ko mai kika yi daidai ne. Murmushin farin ciki Maimun ta yi. Hafiz ya soma Indo malamin da zai dinga koyar da ita karatu da na boko da na addini. Cikin ikon Allah kuma tana gane komai da ake koyar da ita sosai. Inda tuni jikin Baffa ya warware ya yi wata ƙiba sosai, inda ya dawo gidan Alhaji Baba da zama, boys quarters aka gyara mishi. Ya koma kamar wani ɗan uwa, babu abin da ke tsakanin shi da Hafiz da su Alhaji Baba sai addu'a. Inda Indo kuma tana zuwa wajen Baffanta. Ta koma Humaira yanzu, tana zuwa ganin Baffa. Ta faɗa mishi komai na abin da take tsinta a rayuwar Hafiz. Inda ya ce zai dage da yi mishi addu'a, insha Allah, inda ita ma ta dage da addu'a. Addu'a takobin mumini ce, ko mene ne zai zo ƙarshe. Tsangwama da kyara da kuma tsana babu wadda Humaira ba ta sha a wajen Maimun da Mira. Bare Mira da ta tsane ta. Inda yanzu Mira ta samo kan Hafiz, soyayyarsu suke sha, inda sai dai Humaira ta shige ɗaki.
Ta sha kukanta, saboda ƙaunar Hamma ɗinta ba ƙaramin kamu ta yi mata ba. Sai ta yi kwana 2 ba ta gan shi ba ma. To masu saurare, bari.